من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayin mafarkin masallacin Juma'a. Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 72, a harfin jimi, ga abin da yake faɗa. Ya ce shi masallacin Juma'a wani sarki ne babba mai kula da al'amuran mutane, saboda masallacin Juma'a ya tsaya da dukkan al'amuran addini na mutanen garin. Sannan manaran masallacin shine ake ganin kamar musulunci saboda ɗaukakarsa, kuma shine yake rabewa tsakanin shi musulunci shine yake rabewa tsakanin haram da halak. Sannan wani lokacin ganin ka kana cikin kasuwa, lamirin sai na komawa a masallaci ne. In ka ganka kana cikin masallaci, wani lokacin lamirin sai na komawa akan kasuwancin da kake a cikin al'amuranka. Saboda me? Inna Allaha yashtari minal mu'minina anfusahum bi amwalihim, har zuwa ƙarshen aya, kamar da ya zo a cikin suratul Tauba. Allah ya ce ya saida wa mutane aljanna su saya da kawunan su ko su saya da dukiyarsu. To shi yasa shi jagora a cikin wannan tafiya din, Muhammad bin Sirin, a cikin littafin sa Tafsirul Alam yake cewa lalle masallacin Juma'a wurin kasuwancin lahira ne. Saboda haka an ga masallacin Juma'a, mai yiwuwa kasuwancin duniya ake nuna ma, shine tafsirin babba da fasara da kishiyarta. Idan kuma ka ga kana kasuwa, to kila wurin kasuwancin lahira ne, saboda maganar da Allah ya yi, ya ce a iya sayan aljanna da dukiya. Saboda haka in ga ganka kana cikin kasuwa, to mai yiwuwa aljanna kake saye. Bayani akan masallacin Juma'a yana da yawa sosai, sai dai mutane su riƙa bugo waya akan abin da ba su gane ba su yi tambaya, kamar yadda muka kawo muka rubuta lambobin waya a dukkan bidiyon mu. Salamu alaikum.